Wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 15 ga watan 2 shekara ta 2024, muna tare da saƙo, ko kuma ce saƙon da ake masoya na duniya suke aikowa 'yan wasanmu, wato 'yan dambe kenan na wannan wanda muke tare da su a nan jihar Nasarawa, nan Maraban Nyanya, da kuma ma waɗansu waɗanda suke wajen jihar nan kamar irin su jihar Kano, jihar Kaduna, Sokoto, Katsina da sauransu, duka ana aiko saƙo mu miƙa musu. To a wannan rana akwai manyan saƙonni wanda aka aiko wanda za a raba 'yan dambe a wannan rana. Kuma bayan haka na san masu kallo ga 'yan damben nan duka muna tare da su, za mu kira mutum ɗaya bayan ɗaya mu miƙa masa saƙon da aka ce a bashi. Musbahu, bara in fara. Akwai wani bawan Allah wanda ake kiransa Muhammad Idris daga jihar Neja. Muhammad Idris daga jihar Neja masoyi ne na Gurmaɗa wanda ya aiko wa Bahagon Ali Kawoje ₦7,000. Ya ce a bawa garkuwan Yahayan Tarasa ₦1,000, ya ce a bawa Shagon Aisha ₦1,000, ya ce a bawa Autan Aisha ₦1,000. Sai shi wannan saƙo na Muhammad Idris ga shi nan kamar yadda na faɗa, Bahagon Ali Kawoje 7,000, garkuwan Yahayan Tarasa 1,000, Shagon Aisha 1,000, Autan Aisha 1,000. Ka ji Musbahu wannan saƙo na Muhammad Idris.
Okay.
Sai mai babba boss ɗan jihar Maiduguri, ɗan unguwar Ogu a Maiduguri. Shi wannan masoyi ne shi ma na Gurmaɗa. Ya aiko da kuɗi ₦2,000, ya ce a bawa Bahagon Ali Kawoje. Babba boss, unguwar Chado, Maiduguri. Shi ne aiko da ₦2,000, ya ce a bawa Bahagon Ali Kawoje ₦2,000. To Musbahu, sai ka karanto kai ma mu ji, kai kuma me za ka karanto mana?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe, kamar yadda kuke kallo manya-manyan mutane a gari wanda suke ba da wannan manyan saƙonni suke sawa a bawa 'yan dambe kamar yadda kuke kallo. A gurguje, a Ali Muhammad, wanda saƙo wanda suke hannuna yanzu wanda za mu gabatar da su kafin mu bayar, muna tare da 'yan dambe a wannan gurin wanda za mu ba su wannan saƙo. Na farko akwai wani bawan Allah wanda ke Saudiya, sunansa Ubangari, wanda Ubangari ya turo da naira kuɗi ₦7,000, ya ce a ba Bagon Alkawoji ₦5,000, ya ce a ba Autan na Aisha ₦1,000, wanda ya ce a ba wa Sale ne shi ma ₦1,000 a ciki. To abu na biyu, akwai wani bawan Allah shi kuma wanda yake a Lagos, Ado Yalo. Ado Yalo dai mazaunin ɗan Maiduguri ne amma mazaunin Lagos. Ɗan Maiduguri mazaunin Lagos, wanda shi ma ya ce London ciki Maiduguri, wanda ya ce a bawa Alasan Shagon 'yan sanda ₦5,000, ya ce a bawa Tulan Shagon Tuwo 1,500, wanda ya ce suna burge shi da wannan ƙoƙari da suke yi a ɓangaren harkar wasa, shi ya sa a zo a ba su. To alhamdulillahi, sai babban saƙo wanda muke da shi wanda ya taho daga birnin America, wato na daga ƙasar America za mu ce, wato ƙasar America, shine wanda dai saƙon da ya haɗo da kowa da kowa.
Da ƙasar Amerika.
Wannan saƙo shine na Hajiya Aisha, wato jirgin ta ya dira a Maraban Nyanya kamar yadda kuke kallo, wanda Hajiya Aisha ta zago jaka ta ce a bawa manya-manyan 'yan dambe da yara-yaran 'yan dambe da makaɗa. Akwai wanda ta ce a bawa Dogo ɗan Maiduguri ₦3,000, sannan ta ce a bawa Ajilo ₦3,000, sannan Ajilo maroƙi ₦3,000, sannan ta ce a bawa Autan na Aisha ₦3,000, a bawa ɗan Najib ₦3,000, a bawa Yahayan Bahagon Yahaya ₦3,000, Alasan ₦3,000, Bahagon Alasan Garkuwa Bahagon 'yan sanda.
Ajilo maroƙi kenan. Ka dinga ɗan bambancewa eh. Alhassan garkuwan Bahagon 'yan sanda kenan.
Sai a nan ma Bahagon Ali Kawoji ta ce a bashi ₦3,000, Bahagon Autan Mamman ₦3,000, ɗan Aliyu ₦3,000, Bahagon 'yan sanda ₦3,000, Lagada ₦5,000.
Ɗan Aliyu ɗan shago.
Yawwa, sai kuma yaran makaɗa, wato kamar su yaran su Waziri, su ma duka ta ce a ba su 5,000. Sai shi kansa Waziri ta ce a bashi 5,000, Labaran ₦5,000, Autan Mamman ₦5,000, Anas lafarurrukan nan wanda suke busa wasanni su duka lafaris ta ce a ba su 10,000.
Anas Lafaris kenan eh.
Yawwa, sannan akwai, to ina ji dai wayannan su ne saƙonni dai wayanda ta gwangwaje wa sai su Ali Terminator da sauran dai duka 'yan YouTube ɗin nan ta ce a ba su 10,000. To mune wa da kowa da mune mata fatan alkhairi da wannan ƙoƙari da ta yi, kuma insha Allahu rabi yanzu a wannan lokaci za mu gabatar da wannan 'yan dambe ɗaya bayan ɗaya wanda za su zo su karɓi.
Waɗannan waɗanda aka ce a ba su saƙo irin su Bahagon Alkaji da shi Wazirin Labaran ɗan Gwamba, wato makaɗin maza. To bara mu fara miƙa nawa Musbahu. Akwai kamar yadda na gaya maka Bahagon Alkawoji, akwai shi Muhammad Idris daga jihar Neja ya aiko maka da ₦7,000. Sannan Boss wato daga jihar Baba Boss daga jihar Maiduguri ya aiko maka da ₦2,000. Shine jimillar kuɗi ya zama ₦9,000. Ga ₦9,000, ka ƙirga kyamara ta gani, duniya ta gani cewa na baka ₦9,000. Cika 9,000?
Ya cika.
To Musbahu, kafin sauran mutane su zo sai ka miƙa kai kuma na ɓangaren ka. Ko?
To alhamdulillahi, ga kuma shi ma na ɓangare na wanda zan ba wa shi Bahagon Alkawoji na farko, wanda uban gari wanda yake Saudiya, wanda ya ce a bashi ₦5,000 na farko.
Shi Bahagon Alkawoji kenan.
Shi Bahagon Alkawoji kenan, uban gari.
Wane ne kace? To uban gari, ga saƙonka nan zai isa ga Bahagon Alkawoji a wannan lokaci.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Bahagon Alkawoji, ga saƙo na uban gari da ya ce a baka naira dubu biyar.
To Bahagon Alkawoji, ga saƙo ₦5,000 na uban gari ya ce a baka.
Eh.
Na gani kuma na gode ƙwarai.
Eh, amma
Allah ya saka.
Shi wannan Mustapha Muhammad Idris shi ma nasa gashi nan, da kuma uban gari shi ma. Uban gari daga ina kace?
Uban gari daga Saudiya ya ce a baka wannan ₦5,000.
Daga Saudiya. To
Sannan kuma ya ce wai ka ware jiki abin da Alasan ya ma su ga karama shine fatan su.
shi ma Muhammad Idris shi Muhammad Idris abin da ya ce mun, ya ce wai
Insha Allahu rabbi wannan dai ana yau ayi gobe za a gane
Muhammad Idris abin da ya ce mun, ya ce ka san kisan da aka yi wa ɗan Daura? Ɗan Daura ne zabga zabga layin nan?
Eh, na gane.
To ya ce irin sa yake so kai wa Alasan.
To ai in Allah ya sa da ka san ni hannu na matsala, in dai na buga, in dai za a faɗi, to da ya yi faɗuwar gardama.
Eh.
In dai za a faɗi, to kuma in Allah ya so ina tunanin zan
Eh.
To Bahagon Alkawoji, saura jirgin Hajiya Aisha.
Eh.
Jirgin Hajiya Aisha wacce take ƙasar Amerika.
Ta ƙasar Amerika. Eh.
Eh, wacce take ƙasar Amerika.
Kaga ƙasar Amerika ma ana kallon ka.
To ita kuma Hajiya Aisha wanda ta ce a bawa Bahagon Alkawoji ₦3,000.
Eh. Eh.
Ɗaya, biyu, uku. Ga jirgin Hajiya Aisha ya dira a Maraban Yanya daga ƙasar Amerika.
To Hajiya Aisha, ga saƙon Hajiya Aisha daga ƙasar Amerika.
Hajiya, ga saƙonki ya fara zuwa hannun Bahagon Alkawoji.
Bahagon Ali Kawoji. To.
Bahagon Alkawoji, riƙe.
To Hajiya, na ga sako, Allah ya saka da alheri. Na gode ƙwarai, Allah ya rufa asiri.
To Hajiya, ga mutum ɗaya mun fara da shi. To sannan mun juyo kuma ɓangaren wato makaɗan maza.
Eh.
Eh, ga mu ga Waziri, Wazirin ɗan Gwamba ba duba masu kai rara ne sosai wani ba zai fita ba.
Masu kai maza rami, masu kai maza rami, wani ya fita wani ba zai fita ba. Eh.
To Waziri, akwai Hajiya Aisha, jirgin ta ya dira a Maraban Yanya, wanda ina ji wanda bata taɓa ba, kai waye ma bata taɓa ba, ta taɓa kowane ɓangare.
Ka dai ce ta yi lodi ne
Eh, ta yi wa lodi gaskiya. To a Hajiya Aisha wacce take mazauniya America, wacce ta ce a ɗauki kuɗi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, wannan 5,000 ta
Amurka.
Ta ce a baka.
ce a ba wa Waziri.
To godiya muka yi Hajiya Aisha. Allah ya saka da alheri, Ubangijin Allah da kika ba Allah ya ƙara linka miki su.
Sannan ta ce kuma ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, wannan 5,000 ta mai gidanka ce, Labaran ɗan Gwamba.
Eh, ka wakilce.
Wanda Labaran ɗan Gwamba mun ga baya nan, ya ce za ka wakilce shi a bashi wannan saƙo, riƙe nan shi ma.
Yawa, gaskiya ne. Godiya muka yi Hajiya Aisha, Allah ya saka da alheri. Ga kuɗin Labaran ɗan Gwamba ya zo hannu. Ni ma ga nawa ya zo hannu.
Ga kuma naka.
Allah ya saka da alheri.
To tsaya, ba a ƙare ba, saura yaranku, yaranka wanda suke bibiye da ku suma
Manya
Wanda suke buga muku fata.
eh bismillah, suma za ka wakilce su. Wanda suke buga muku fata.
Masu ganga ne.
Masu ganga kenan suma.
Eh, ɗan fata kenan dai ko?
Wato a yawwa, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar.
Fata kenan dai.
Saƙon Hajiya Aisha kenan, jirgin ta wanda ya sako a Maraban Nyanya.
To godiya muke.
Ita ma ga ₦5,000 ta ce gashi nan.
To godiya muke, Allah ya saka da alheri.
Yawwa.
Sako na makaɗa ya shigo a hannuna zan sanar da su. Gidan damben Idris Ɓanɓarewa ɗan jarida Musabahu Ali ɗan jarida.
Ali Terminator.
To da ni da babu alkawo da duk saƙon ki ya shigo
Ali Tamunito.
Tabbas wannan kan ko mun gode
Hajiya Aisha.
Mun gode.
ƙwarai.
Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Yanzu a taƙaice a gurguje me zaka ce Muhammad Idris da kuma Mustapha da kuma Baba Boss?
Gaskiya wallahi na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. To kuma na ga damben ga an yi shi an kasa amma ba su nuna ɓacin rai ba. Ko ba gaskiya ba.
Wakili good.
To kuma dama ana son haka. Kuma in Allah ya sa da jibi ran Lahadi, in Allah ya so sai na samu wanda na ba su gida.
Yaran su good. Sai nan labaran.
To a gurguje Musbahu, da yake lokaci na hararar mu kuma akwai lokaci za mu gayyato waye za mu gayyato ne Musbahu a gurguje?
Na'am. Labaran.
Wa za mu gayyato a gurguje ne? Duba mana fili.
Eh, yanzu akwai ai tunda duk akwai
Akwai garkuwan Yahayan Tarasa ya shigo fili da shi da autan na Aisha. To labaran da kai da Bahagon Alkawa da Musulmi ko garkuwan Yahayan Tarasa ka shigo
Labaran good.
Yayi mun gode.
fili. Yanzu muna jiran shigowar garkuwan Yahayan Tarasa daga ɓangaren Gurmaɗa da kuma shi autan na Aisha mai dambe daga ɓangaren Gurmaɗa shi ma domin mu miƙa musu saƙon su ko? To masu kallo ga Bahagon Ali ga garkuwan Yahayan Tarasa nan ga kuma autan na Aisha nan su ma shi ma ya shigo.
Mai doguwa ɗari zaki, mai doguwa ɗari zauna tukun.
Autan na Aisha, a gurguje akwai Muhammad Idris daga jihar Neja wanda ya baka ₦1,000, ya ce a baka ₦1,000. Ehe, ga ₦1,000 ya ce a baka ya aiko maka da ita. Garkuwan shi Muhammad Idris daga jihar Neja.
Godiya na gode, Allah ya saka da alheri.
Sai Muhammad Idris daga jihar Neja, shi garkuwan Yahayan Tarasa inda za ya yi sha'afa ma ya ce a bawa Yahayan Tarasa.
Godiya nake.
Sai na ƙara tambayar na ce Yahayan Tarasa ko kuma garkuwan Yahayan Tarasa? Sai ya ce a Yahayan Tarasa, garkuwan Yahayan Tarasa yake nufi. To ga shi ga 1,000 ya ce a baka Muhammad Idris. Me za ku ce Muhammad Idris?
Godiya muke.
Ba mu zuwa mu muna godiya. Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara
Mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci.
To Muhammad Idris, sai ɓangaren ka
To Autan Aisha, saƙonka akwai wanda uban gari na Saudiyan nan wanda ya ce a ɗauki ₦1,000 a baka, riƙe wannan ₦1,000 ta uban gari ce.
Bawo
Uban gari, na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya bar zumunci.
To sai mu jiyo
Allah ya bar zama tare.
Garkuwan Yahayan Tarasa.
kan jirgin Hajiya. Jirgin Hajiya, eh, jirgin Hajiya daga ƙasar America, wanda shi ma a nan ta hanga ta hango ta ce a bawa autan na Aisha ₦3,000.
Hajiya Aisha daga ƙasar Amerika.
To ga ₦3,000, me za ka ce mata?
To Aisha,
Hajiya Aisha.
Hajiya Aisha.
Assalamu alaikum Hajiya Aisha, na gode, Allah ya saka da alheri.
Dama kai autanta ne.
Ai ni dama autan ki ne. In kina ji ana labarin autan na Aisha, to ni ne nan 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 ni ne autan na Aisha.
Eh. Eh, kai autan na Aisha. Eh eh.
Ni ne autan na Aisha. Autan ki ne kin kama wannan ƙoƙarin, kuma na gode, Allah ya saka da alheri, kuma zumunci.
Hajiya Aisha, ga saƙon ki nan da yana ta isa wajen waɗanda kika ce a miƙa.
Na gode. Kun ga autan ki, autan na
Sai a gurguje sai garkuwan Yahayan Tarasa saboda lokaci garkuwan ya yake babu.
Sai Bahagon Yahaya. Bahagon Yahaya. Bagon sa ne.
Ok, babansa ne?
Mm.
To ga garkuwan Yahayan Tarasa mun sallame ka da kai da autan na Aisha.
To
Bahagon Yahaya in yana kusa ya shigo wannan fili.
To garkuwa.
na gode, na
Ina Bahagon Yahaya yake? To Bahagon Yahaya, zaka shigo wannan zaure domin ganin abin da zai wakana. Bahagon Yahaya da shi da waye saboda mutum ya haɗa mutum.
Eh, Bahagon Yahaya sai wani eh Aisha.
Eh, ina shagon Aisha yake? To shagon Aisha shigo fage kai ma domin eh.
Zo nan. Mm.
To shagon Aisha, daga ɓangare na akwai Alhaji Muhammad Idris daga jihar Neja wanda ya ce a baka ₦1,000. Muhammad Idris daga jihar Neja ya ce a baka ₦1,000. Ga ₦1,000 da ya ce a baka.
Godiya nake.
Eh, Muhammad Idris. To Musbahu, sai ka gabatar da jirgin Hajiya.
To jirgin Hajiya ya duro a kanka kai ma Bahagon Yahaya, wanda Hajiya jirgin Hajiya ta ce kai ma a baka ₦3,000.
Eh. Eh.
Ɗaya, biyu, uku. Riƙe nan Bahagon Yahaya. Me za ka ce wa Hajiya Hajiya Aisha ta ƙasar Amerika?
Hajiya Aisha daga ƙasar Amerika.
Sai dai zan ce na Hajiya na gode, na
Daga muryarka sosai mu ji ka. Na'am.
Ɗaga murya.
gode, na gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara arziki.
Sai dai ta ce yanzu ta ga kana ɗan yin tsoro ba kamar da ba.
Eh, wai ta ce kaga wai daga zuwan Daga zuwan Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda ta ga kullum sai ta ganka dai kai. Wai ya ne?
In ya Alhassan ai shi ya sani.
A.
Ba wai wanda za a ce mai ni ga yi nan ko kuma ga wani abu ba ne. Shi ya sani ni ya san shi. Muna dambe da shi ba mu dambe da shi muna dambe da shi.
To.
To a gurguje su ba saboda lokaci akwai shi a autan Aisha yana sako ne ko kuma
A gurguje, Eh, a autan Aisha bai da saƙo.
Bai da saƙo a nan?
Eh, dama saƙon nasu shine wannan.
To a autan Aisha muna guda mun sallame ku sai Anas rafari da Bayya da Bayya rafari
Masha Allah.
Muna godiya.
sai su shigo su wakilci rafari ɗin nan.
Eh.
Ina Anas rafari da Bayya Bayya Dogo dan Maiduguri.
Da shi da
Eh, Bayya Dogo dan Maiduguri. To tunda Bayya Dogo dan Maiduguri ba ga shi ɗaya rafari ɗin nan ya shigo. Eh, Anas zabgegen rafari.
Anas zabgege lafari.
Eh, Anas zabgegen rafari ba daga nan Maraban Nyanya.
To Anas, alhamdulillahi masu kallon mu wayannan su ne lafarurruka na Maraban Nyanya. Za masu uku ne da shi Anas da kuma ainihin Sheltos da kuma shi Bayya.
Dogo dan Maiduguri.
To eh, to jirgin Hajiya Aisha daga America kuma ya sauka a kanku. Wanda ta duro jirgin ta duro a cikin wannan gari na jihar Nasarawa Maraban Nyanya, wanda ta ce duka wa'annan lafaris ɗin ko ku uku a haɗa ku gashi a baku kuɗi naira ɗaya ɗaya naira 10,000.
Ku uku.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. To Anas, ka riƙe wannan 10,000. Wayannan lafari me za ku cewa Hajiya Aisha Daga ƙasar Amerika?
Daga ƙasar Amerika. Dan ɗaga murya.
Salamu alaikum Hajiya Aisha, mun gode, Allah saka da alkhairi. Kuma gudunmawar cewa mu ma muna da matasan kuma Allah ya taimake mu. Allah ya taimake ki, Allah saka da alkhairi. Da mu da Shankai da Bariya muna godiya, Allah saka da alkhairi, Allah ya taimake ka.
Ai ba abin da za mu ce da ita kawai sai godiya da sa albarka.
Wai ta ce a'a da Allah wai ku daina hura fasha.
Yawwa.
Eh, ta ce ku daina hura fasha.
Kamar ma Anas yake ta ce ta ce
Eh, ta ce ana tana hangen duk abin da ake tana ganin ka a kwalba.
Ta ce tana ganin motsinka Anas.
Eh, tana ganin motsinka.
Kuma ta ce wani zubin ba ta san dai uzurinka ba, in ka zo da safe baka son zuwa da yamma, wai me yasa?
Eh, ta ce me yasa baka zuwa da yamma?
Abin da ke sa ka sani a family man ne.
Eh.
Ina yi mata biyu a yara na takwas. Ya ga da ke tsaya a gidan dambe kuma mu biyu ne ba iya.
Eh.
Ga shanke su kuma uku. A ce kuma ni kaɗai ne wannan kaga tunda ina kuma za su wakilce mu.
Eh.
Shi sa nake dan masu uzuri su ma su suna nan kullum, ni kuma a family man kuma akwai business ina in na zo ina zuwa wallahi wani zuwa Laraba a ina zuwa wani zuwa amma kullum ke zuwa ba sai ni ina da mata biyu a gari da takwas.
In ka zo dai ka buga babban wasa ka busa. Gaskiya ne. Eh.
Kuma kowa na gida ni zan ba su.
Eh.
To.
Shi sa nake dan da amma ba wai ko in buga ko ina ba wani abu wani lebura ne ni.
A ɗan fita a ɗan nemo a wani wajen ko? Eh. To amma ta ce a gaya maka fashen nan da Allah a daina hurawa.
Eh. Ba shakka wani iri kenan.
Eh, a'a ni ban ita ta gani a to ai ni ban sani za ta je kawai ta ce tana kallon
Ai ba ce shawara ce. Eh.
Ka san shi fashi wannan ai Hausa ce.
ka.
A'a tsaya tukun.
Eh.
Kai Anas ka san kana busa fasha ko yaya?
Eh,
Ni ban sani ba amma ina kan baki kan wace irin fasha ke Musa.
Eh, ta ce dai kawai dai a daina hura fasha. Eh, abin da ce kenan.
Wato abin nufi da kana ji in na gane maganar ka in yana yi ya daina, in kuma baya yi.
Eh, eh, ya daina. Yawwa, gaskiya ni sa mutanen Maiduguri akwai ganewa.
To shikenan. To Anas me za ku ce wa Hajiya Aisha?
Ya to godiya alhamdulillah kuma godiya Allah saka alheri tunda kin san da mu.
Mutanen Maiduguri akwai ganewa.
Mu kuma yanzu in Allah ya yarda za a gyara ɗin, za a ce muna fasha za mu gyara.
Wallahi.
Mm.
Ka san abin irin na alƙalanci dole kowa da abin da zai ɗauka.
Eh.
Gaskiya ne.
Idan aka ce dama kana ra'ayin kaza dole sai na ce kai ma ɗan can ne.
Eh.
To gaskiya ne. To Anas mu ma mun gode da wannan yawa Sheltos yawa.
To amma a yi haƙuri mun gode kuma Allah ya gyara. Mun gode, mun gode. Mun gode sosai. Kuma mai gida na ba iya ya zo.
To eh eh tun da ga bayyana tun da kuka wakilcin sa ya to a gurguje musu bawu Lokaci na hararar mu.
Eh, ba matsala tunda kun karɓo wakilcin sa ai shikenan. Gaba ya zo kun karɓo wakilci ai shikenan. Ina ɗan Najib?
Ina Najib?
Eh.
Ina Najib?
A shi na
Najib garkon autan ɗan Bunza. Najib garkon autan ɗan Bunza.
Eh, ga Bahagon Autan Mamman nan da shi da Najib wanda za su shigo yanzu.
Eh, eh, eh. Babu autan Mamman mai dambe yana shigowa shi ma gashi nan ya shigo fili kamar yadda kuke kallo.
To.
Eh, Musbahu, babu autan Mamman da Najib garkon autan ɗan Bunza ga su sun shigo fili kuma wannan sako na Hajiya Aisha zai dira gare su.
To masu kallon mu dai jirgin Hajiya Aisha dai muna kansa har yanzu.
Mm.
Duka har yanzu ba mu sauka saboda jirgin ya yi lodi da yawa ne, ya ɗebo mutane da yawa.
Mm. Hajiya Aisha gaskiya kin gwangwaje kin gwangwaje jama'a yau.
Kuma godiya muke da ƙoƙari da kika yi mana Hajiya Aisha da wannan lodi da aka yi. Yanzu a gurguje Hajiya Aisha ta ba wa ɗan Najib ₦3,000.
To
Bagon Autan Mamman ₦3,000.
eh.
To ɗaya, biyu, uku. Ɗan Najib ga saƙon Hajiya Aisha.
Ɗan Najib ga saƙon Hajiya Aisha daga ƙasar Amerika.
Ɗaya, biyu, Uku. Bagon Autan Mamman, ga saƙon Hajiya Hajiya Aisha daga ƙasar Amerika.
Bagon Autan Mamman, Hajiya Aisha daga ƙasar Amerika.
Me za ku ce mata?
Za ku ce mata a gurguje?
Za mu ce Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a baka.
Dan Najib, garkuwan Autan Dan Maza, me za ka ce? Wai ta ga kana ta dambe, wai ta ce wai ya hannun ne, wai ka je ka sa zarci mana. Eh, wai ka ba autan, ka ce Autan Mamman ya baka, eh, bagon Autan Mamman ya baka zarci. Wai kai ka ta dukan sabon gundi da ga bai faɗuwa, daga bai faɗuwa.
To ni dai ba abin da zan ce da Hajiya Aisha sai na gode, Allah ya ƙara mun gode, mun gode sosai.
To a gurguje musu ba sai wa za ga garkon, wato garkon Duna bata gani ba.
Garkuwan Duna, to ba matsala. Garkuwan Duna, to shikenan. Garkuwan Duna, zo ka zauna.
Eh, garkon Duna da shi da waye ne ya kamata a ce sun zauna?
To Garkuwan Duna.
Eh.
Garkuwan Duna gashi ya shigo shi ma. Garkuwan Duna dai su ma suna ɓangaren Kudawa.
Eh, ɓangaren kudu ne.
Ko ɓangaren kudu. To.
Ga Lagada nan, bara Lagada ya zo su zauna
Eh, bari zo Lagada ya zo.
Lagada, muna jiran Lagada a da sauri sauri da Allah ya ƙaraso wannan wuri. Lagada dogon mola mola kenan, shi muke jira ya zo ya shigo wannan zaure domin shi ma ya zo ya amshi nasa sako. Lagada dogon mola mola kenan, gashi nan ya shigo fili domin karɓar nasa sako. To Musbahu, ga Lagada dogon mola mola da kuma
To Musa Ibrahim Lagada, sannan ka da shigowa, ga kuma wato Garkuwar Duna shi ma muna tare da shi.
Eh, Garkuwar Duna yana wani dama.
A naka ne?
Wa ba ga mani iya bare ne.
Kai tsaya, kai ba are ne, kuma Gurmada ne, kuma Jamus ne, Kuma
Kuma Jamus ne.
Kuma kudu ne.
Kuma ɗan independent ne ma.
Independent. Dukkan To haka Allah ya ce ai.
Duk ka haɗa. Gaskiya ne. Kowa ya zama naka ba, haɗa kai. Gaskiya ne. To. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Musa Ibrahim Lagada, ga sako daga Hajiya Aisha.
Daga ƙasar Amerika.
Daga Amerika.
Allahu Akbar.
Kaga tura ma kallon ku suke.
Kaga da tura kenan.
Eh.
Sun san Lagada.
Wallahi san Lagada.
Wani shege ne ko?
Eh. Shagon Duna, ga sako. Me za ku ce wa Hajiya Aisha?
Godiya nake, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro mu.
Lagada, me zaka ce Hajiya Aisha da ƙasar Amerika?
Hajiya Aisha ai ta riga ta ce ai.
Ta riga ta gama.
Ta riga ta ce ai.
Eh.
Amma abin da za mu ci Hajiya Aisha.
Eh.
Mu muna miki fatan alheri a koda yaushe. Ba wai Hajiya Aisha ba, kowa da kowa.
Gaskiya ne.
Mun gode, mun gode. Wannan maganin ma zan siyo aljana ta wani turare.
To
Ba ta zuwa aljana. Zan sai turare in kira ta. Insha Allah zan yi kisa. Wannan sai.
Eh, duka ɗaya zaka yi?
Duka ɗaya.
Duka ɗaya zaka yi. Amma ta ce abin da tace in gaya maka, Hajiya Aisha tace da Allah wai wannan tattakin da kake yi.
Gudun nan. Lagada ba zai daina gudu ba.
Ba gudu ba ne, ba gudu ba ne, tattaki ne.
To ai wallahi Lagada ya ce shi wannan sunnar don mansa ne.
Ai ba gudu ba ne, tattaki ne.
Ya sa akwai ko a sallah ko mustahabai. Akwai shika-shikai, akwai farilla da sauransu.
Eh.
Mun yi shika-shikai na tsallake igiya ne ai.
Na dambe.
To a gurguje musu bawo, waye kuma wanda za mu
To yanzu wanda ya rage dan Aliyu Zaki.
To ina dan Aliyu, dan Aliyu muke jira, gashi dan Aliyu yana hanya da ya karaso.
Shi ma dan Aliyu Zaki muke jira.
Domin ya zo ya karɓi nasa saƙon. Lagada da dogon da garkon Duna ba su ba.
Sai Bagon Shagon Yan Sanda.
Sai Bagon Shagon Yan Sanda.
Shi ma ba mu gan shi ba.
Shi ma ba mu gan shi ba, amma za a iya wakilta wani sai ya amsan masa.
Sun mai kira.
Eh, sai
To Bagon Shagon Yan Sanda za mu ba da wakilcin nasa a ajiye masa.
Eh.
Tunda dai ina ji baya.
Za a ba Lagada ne
Mai gidansa za mu ba, ko mu ba Katanga Sukari mai gidansa ya ajiye masa.
Eh, sai mu ba Katanga.
Eh, mai gidansa ba. Eh, to kai dan Baban Duna.
Mun sallame ku da kai da Lagada. Dan Aliyu dan Shago, kai muke jira ka shigo wannan fili domin ka karɓi naka sako din. Ga dan Aliyu dan Shago nan.
Muna jiran Ajilo.
Yana taku daidai domin ya karɓi nasa sako din a wannan lokaci. Katanga Sukari, za ka iya shigowa ka karɓi wa Bahagon Yan Sanda.
Mai gidanka, Yaronka.
Mai gidansa ne. Yaronka ne. Ka shigo wannan zaure domin karɓar Bahagon Yan Sanda.
Bismillah.
Ga mai gidan Bahagon Yan Sanda nan zai karɓan wa Bahagon Yan Sanda nasa kuɗi din.
To, a gurguje jirgin Hajiya Aisha daga Amerika, alhamdulillah, dan Aliyu, jirgin Hajiya Aisha ne ya sauka a Maraba daga Amerika. Wannan ina ji ba wanda bata taba ba. Ta ce a bawa dan Aliyu Zaki ₦3,000. Bismillah, riƙe, me zaka ce wa Hajiya Aisha?
Hajiya Aisha, Allah ƙara arziki, mun gode, Allah ƙara.
Ɗaya, biyu.
Ta ce ka ci gaba da dukan ƴaƴan Kudawa.
Hajiya Aisha, Hajiya Aisha daga Amerika, eh.
Ta ce ka ci gaba da narka, ta ce duka ɗayan nan ka ci gaba da
Ga kuma na Bahagon 'yan sanda wanda ga mai gidansa shine zai karɓar masa tunda baya nan. Katanga, bismillah, wannan yaron ka ne.
Wannan saƙon Bahagon 'yan sanda ne wanda mai gidansa zai amsa masa, gashi nan.
Eh.
₦3,000 shi ma da aka ce a bashi.
Naira dubu uku Wanda Hajiya daga Amerika, Hajiya Aisha.
A yanzu ka wakilce shi kaɗan yi wa Hajiya Aisha godiya.
Masha Allah. Hajiya Aisha ta aiko
Eh.
Hajiya Aisha ta aiko
daga ƙasar Amerika.
Eh.
Daga ƙasar Amerika.
Kai, mun gode sosai. Allah ya ƙara arziki. Allah ya rufa miki asiri.
Amin amin.
Duniya da lahira. Mun gode, mun gode.
Hajiya Aisha, wannan saƙo na jama'a suna jin daɗin wannan saƙo da ke aiko musu, musamman 'yan dambe da duk kowa da kowa da kika aiko wannan saƙo. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiyarki albarka. Allah sa a rabu da iyali lafiya da 'ya'ya da iyaye da sauransu. Wai bakon Musbahu wa ya rage yanzu?
To yanzu wanda ya rage mana Ajilo ne.
Ajilo Lafari ba ba mu san wa zai wakilci Ajilo Lafari ne, Ajilo maroƙi.
Ajilo Lafari baya
Allah
To bayya da Dogo ɗan Maiduguri, ka shigo wannan zaure domin ka wakilci.
To Hajiya Aisha, mun gode fa.
Eh.
To.
Da kika gwangwaje mana yaranmu da kuɗi naira dubu dubu.
Eh. Gaskiya.
Ɗan dubu dubu ga su nan dubanne ba.
Ɗan dubu dubu, wani mai biyar, wani mai 10, wani mai uku, wani mai huɗu.
Gaskiya ne.
Ta Hajiya Aisha, Allah ya ƙara arziki.
To gaskiya ne.
Shelters. Eh. To a gurguje ga bayya Dogo ɗan Maiduguri kenan.
To.
Inda zai wakilci Ajilo.
Ajilo.
Wato da shi da sauran maroƙa ko? Maroƙa nawa ne?
Eh, shi da Sauran maroƙa Ajilo dai ina ji su uku ne. Eh, to gashi nasu ɗaya, biyu, uku. Daga saƙo daga Hajiya Aisha ta birnin Amerika. Me za ka ce mata?
Sai dai in ce mata Allah ya saka da alheri.
Mm.
Allah ya kara annabi daraja. Allah ya kara buɗa mana gaba ɗaya.
Amin, amin. Amin amin. To shikenan.
To masu kallo ina ga akwai saƙon da ya rage
To masu kallon mu dai wanda saƙo wanda ya rage na mutum ɗaya ne.
To wane ne?
Mutum ɗaya ina ji shine wanda saƙonsa ya rage mana, wato Dogo ɗan Maiduguri.
Eh, Dogo ɗan Maiduguri.
Dogo ɗan Maiduguri shine saƙonsa ya rage mana kaɗai, wanda shi kuma Dogo ɗan Maiduguri muna sa ran ba mu sani ba ko zuwa anjima, amma a gurguje akwai shi ma mai gidansa, shi mai duniyar dambe kenan, tunda shi ke bashi kuɗin abinci.
Eh.
Mai duniyar dambe sai zai zo ya karɓar masa nasa saƙon, wanda in ya karɓar masa kaga sai ma abin nan.
Sai ka zo ka wakilci Dogo ɗan Maiduguri.
To mai duniyar dambe, ga saƙo na daga Hajiya Aisha Ali Terminator mai duniyar dambe kenan, wanda aka ce a bawa Dogo ɗan Maiduguri, ga saƙonsa, me zaka ce wa Hajiya?
Ali Terminator mai duniyar dambe kenan.
To Hajiya Aisha, mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alheri. A jiya mun ma na ga sako na kuma mun gode, mun gode, mun gode, Allah ƙara danƙon zumunci kuma Allah ƙara arziki.
Amin amin.
Hajiya Aisha, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
To.
Mun sallami wannan mai gidan Dogo ɗan Maiduguri.
Mai gidan mai dogon mai duniyar dambe.
Sai a gurguje Musbahu Ali Terminator. Kallon mu da sauraron mu, gashi an mun gama bawa 'yan dambe saƙon su na Hajiya Aisha da kuma waɗanda suka aiko da saƙo irin Muhammad Idris daga jihar Neja da kuma Baba Boss daga ƙasar, wato daga jihar Borno. To ita Hajiya Aisha, Musbahu, ka san mu kanmu bata bar mu a baya ba ai.
A Hajiya Aisha ai daban ce.
Eh?
Alhaji Muhammad.
Wanda ni kaina ta gwangwaje ni da ₦10,000.
Gaskiya ne. Ni ma haka.
Kai ma Musbahu ta gwangwaje ka da ₦10,000.
Eh, gaskiya ne.
Haka ne?
Haka ne.
Su kansu Ali Terminator da Bigi mai duniyar dambe da kuma Mamman Skifa mai dambe su ma ta gwangwaje su da naira dubu goma.
Ma ba su 10,000. Gaskiya ne.
To me za mu, ai ba abin da za mu cewa.
Wallahi ba abin da za mu ce.
Ta taɓa ko ina, ta taɓa 'yan jarida, ta taɓa 'yan dambe, ta taɓa maroƙa, ta taɓa referees.
Ta taɓa ta taɓa ƴan dambe lafararraka, eh. Wannan jirgin na tafi na gaya ma ya ɗebo mutane da yawa.
Ta taɓa makaɗa kuma. Ya ɗebo mutane da yawa.
Duk ta ɓangaren gidan dambe ina ji ba inda ba a taɓa ba. Eh, so kuma alhamdulillahi kamar yadda kuke gani mutane al'umma, wannan abu ba ƙaramin jin daɗi muke ba. Saboda su kansu 'yan damben wannan watan da aka yi kowa ya zo ya samu, wani dama yana cewa ya tashi bai da kuɗi, wani bai da kaza, to alhamdulillahi yanzu sun sassamu kuɗaɗe da yawa kuma sun ji daɗi.
Kuma abin da na manta musu ba ma ban faɗa ba, shi Muhammad Idris ɗin nan ₦14,000 ya aiko da shi.
Eh.
Na manta, ka a gafarce ni da Allah.
Na'am.
₦14,000 ya aiko da shi, ya ce kai ma in baka ₦1,000.
Okay.
Na sha'afa ne.
Okay, shi okay.
Ga ₦1,000 ka Muhammad Idris daga jihar Neja ba.
Okay.
Ga shi nan shi ma ya ce a baka naira 14,000 ya aiko da shi, ya ce a bawa Bahagon Alkawa da ₦7,000, ni Ali ɗan jarida in ɗauki ₦3,000, sai ya ce a bawa Garkon Yayan Tarasa ₦1,000, shagon Aisha 1,000, autan Aishan 1,000, Musbahu Kano 1,000.
Na'am, na'am, ya ce. To.
Kaga ya zama naira 14,000 kenan.
To ga ta ma na karɓa, Allah saka da alkhairi, na gode.
Muhammad Idris.
Muhammad Idris, godiya nake yi da wannan saƙon da kuke ba mu. Kaga ni ma ko magi na tura a siya fa, muna godiya ba, wallahi muna jin daɗi.
Hajiya Aisha, na karɓi saƙo na wajen Musbahu ₦10,000, kuma na gode, Allah ya saka alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiyarki albarka, Allah ya sa a rabu da iyaye da 'ya'ya da ƴan uwa duka lafiya, kuma Allah ya sa abin da aka je nema a ƙasar Amerika ɗin nan Allah ya ba da sa'arsa, Allah kuma ya sa a same shi in alfarma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun gode, Allah ya saka alkhairi Hajiya Aisha. Musbahu, me za ka rufe mana da shi?
To a Ali Muhammad, a gurguje gaskiya na ji daɗi sosai da wannan abu da ya faru ga su 'yan dambe da mu kanmu da maroƙa gabaki ɗaya. To Ali Muhammad dai ina kyautata kamar wanda saƙo da na faɗa a farko, akwai Ado Yalo wanda mazaunin Lagos ne amma ɗan Maiduguri ne, London ciki. Wanda Ado Yalo nan yana wa 'yan dambe hidima sosai a Lagos. Duk yawa duk ɓangaren kudu kudu ne amma Jamus ne shi, ɓangaren kudu gurma da duk yana taimaka musu wallahi in suka je Lagos. Kai bai kyala kowa ba, har mu 'yan jarida wani lokaci haka muka je gari za a yi dambe nan, zai hau jirgi ya je garin dan ya kalli dambe. To alhamdulillahi, a wanda ya ce a bawa tulan shagon tuwo ₦1,500, kaga tulan shagon tuwo ma shi ma sakonsa dai yana nan ajiye tun da baya nan, amma Allah da shi ma muna jiran sa mu zo mu bashi wannan sako. Sannan ya ce Aliyu Muhammad kai kenan, ya ce a baka 500, ni Musbahu in ɗauki ₦1,000, in ji shi wannan Ado Yalo kenan.
To Ado Yalo, Allah ya saka alkhairi.
Yawwa, Ado Yalo, okay, sorry.
Allah ya dukiya albarka.
Eh, Ado Yalo shine ya ba da ₦500, ya ce a baka, ni Musbahu in ɗauki ₦1,000.
Allah ya saka da
Ba abin da za mu ce wa Ado Yalo sai dai mu ce Allah saka da alkhairi. Yanzu kaga a cikin wannan sako da ya bayar ya ce Alasan za a ba Alasan 5,000. To Alasan shi ma ya ɗan je wata unguwa, amma muna jiran sa zuwa anjima.
Ya, amma Alasan yau ɗin
In anjima kaɗan zai dawo insha Allah rabbi za mu bashi wannan sako na Ado Yalo.
To Yau masu kallon mu da masu turo waɗannan saƙuna, mutanen da suke nan gida Najeriya da mutanen da suke masoyanmu da suke ƙasar Amerika da masoyanmu da suke ƙasar Saudiya da masoyanmu da suke ƙasar Ghana da masoyanmu da suke ƙasar Cote d'Ivoire da masoyanmu da suke ƙasar Mali da masoyanmu da suke ƙasar Venezuela da kuma masoyanmu da suke wato ƙasar Saudiya, duka muna muku godiya.
To a gurguje dai.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare da ku, Allah ya kare ku, abin da kuka je nema Allah ya ba ku, Allah kuma ya sa ya rufa muku asiri duniya da lahira. Mu ma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Ali Mama, a ƙarshe zan gaya wa masu kallo da saurare muna fa sai da shaddodi dai kamar yadda nake sabawa da takalma duka da yadika da kuma maganin sanyi. Maganin sanyin nan yau gashi ma nace bari in nuna wa duniya ta gan shi. Kun ga ɗaurin sa nan ₦200 ne ake, duk inda kake in Allah da za a iya kai maka idan ka sha wannan sau biyu.
Kuma abin da na manta musu
In Allah da duk wani mataccen sanyi da yake wurga ka fitsara za ka fitsara da shi insha Allah.
zai a ciki, Abin da na manta musu ban faɗa ba shine mun yi program biyu, ban manta na faɗi cewa lallai na karɓi saƙon kamaye na ƙuli-ƙuli wanda ya aiko min da shi, kamaye daga jihar Neja. Na amsa
To kai Allah Muhammad, wannan kuli-kuli Allah na tuba, kai da ke sarkin cin kuli-kuli ne. Ni kuli-kuli ma ban ga kalarsa ba. Ya kamata ka yi kuli-kuli in ci mana.
Za ka ci
Ni kai kadai ka je ka killace kuli-kuli za ka cinye. Ni ma ci kuli-kuli dan kai mace kuli-kuli ne.
Za ka ci ƙuli-ƙuli za ka kawo ƙuli.
Ban sani ba ko mai duniyar da ma an kama kuli-kuli. Kai ma baka kuli-kuli ba ma.
Saƙon ka ya
A shi Allah Muhammad akwai cin kuli-kuli. A shi kadai ya ɓoye kuli-kuli sa zai cinye.
To kawai na ga saƙon ka, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Sai wannan wanda zai ban sarautar nan shi ni na ji har yanzu ba a naɗa ba.
Sauran matasan gidawa, Sardaunan matasan gidawa yana nan shi ma yana ta abun nan.
Eh, Sardaunan matasan To muna godiya Sardaunan matasan gidawa.
Sannan Aliyu Muhammad, ban manta ba akwai wannan bawan Allah Abdullahi wanda yake Ikara Ghana. Kai Abdullahi ya ce duk yanayin mana yana gaishe da mu, kuma insha Allah rabi ya ji labarin ajin mu, kuma in Allah ya yarda yana nan akwai ƙoƙarin da yake yi insha Allah.
Ba akwai Alhaji wato Aliyu mai zinare. Alhaji Aliyu mai zinare wanda shi ma gaskiya masoyinmu ne, masoyin Jamus zalla. Kuma shi ma na gaya masa ajanmu, ya ce in Allah ya yarda, in Allah ya yarda za mu ga saƙo.
Gaskiya ne.
Insha Allah rabbi na sa an gaya masa, kuma insha Allah rabbi ni ma na neme shi na gaya masa, to ya gaya mana cewa insha Allah rabbi saƙon mu zai zo. Akwai Alhaji wato Muhammad Sani da ke wato birnin Kebbi ya wuri, mai Royal kenan, mai gidan Autan Aisha Gurmaɗa.
Sani Royal, na'am.
Shi ma mun gaya masa saƙon Adamu, shi ma ce insha Allah rabbi Za mu ga saƙo alfarma annabi.
To alhamdulillah.
Akwai manyan manyan masu gidajen mu da irin su Alhaji Zurmi, duka mun gaya musu.
Kowa da kowa, dukkan mutanen mu da faɗin duniya muna gayyata kowa da kowa ajan mu. Da baki ɗaya ba mu ƙyale kowa, mu muku fatan alkhairi.
Da waɗannan 'yan dambe musu bawo abin da muke so, muna so mu zo da wani sabon salo ne a harkar nan ta dambe, shi ne haɗa kan 'yan dambe.
Gaskiya wannan yana da kyau ai.
Wannan shi ne muke so mu zo da shi.
Saboda zumunci, a dinga zumunci, amma an shiga fili a raba, a ware ta, amma ban an fito kuma a zama duk ɗaya ne, saboda wasan zai fi nishaɗantuwa da abubuwa.
To insha Allah haka muke so mu kawo wannan salon Allah da za mu dinga haɗa kan 'yan damben duk inda suke. Nan gaba ku za mu zo mu dinga kawo muku shirye-shiryen su suna cin abinci tare.
Insha Allah.
Insha Allah rabbi. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.